Akwai abin da nake son isar mu, abin da muka fatan a kula dai da ɓangaren tsaro, kuma shi mai girma gwamna ya zan fitowa yana yin bayani don saboda talakawan nan namu na mutanen ƙauyuka, saboda mai yawanci suna cewa shi Dauda an zaɓe shi amma mutumin cikin gari ne, ba mutumin ƙauye ba, kamar bai kula da mutanen ƙauyuka ba. Tunda haga mutanen ƙauyuka suna shigo mu na irin mutanen Bingi, Ɗan Sadau, ina sai suna ce ai gwamna ai cikin gari aka yi gwamna. Muna ce musu su yi haƙuri, abubuwan nan yanzu kwana 100 ma.
Masu kallon mu da sauraron mu da kuma waɗanda za su kalle mu a nan gaba, muna tare da tashar Bahasan Online TV, tasha wadda take gabatar da shirye-shiryenta tsawon awa 20. Muna so ka gabatar da kanka, suna da kuma matsayi.
Sunana Lauli San, ciyaman na masu da maganin ƙwari na jihar Zamfara. Na'am.
To, mai girma ciyaman, gashi Allah ya kaddari wannan gwamnati ta cika kusan kwana 100 bayan doguwar gwagwarmaya da aka yi na tabbatar da ita a matsayin gwamnati wadda ta ci zaɓe. Gashi kuma mai girma gwamna ya yi alƙawulla da yawa, musamman ɓangaren noma. Ta ya za a yi ka ba gwamnati shawara domin ta shigo cikin wannan shiri naku gadan-gadan?
Na'am, to shawarar da zan ba wannan gwamnati mai albarka, wadda gwamnati ce ta talaka kuma gwamnati ce ta dukkan wani mutumin kirki, to ya san wannan gwamnati insha Allahu za ta taimaka ma jama'a da yawa, da talakawan da duk waɗanda ma suke na karkara da na ƙauye, da dukkan wasu manoma da kuma masu son masu yi noman, abubuwan da sun gagara. Kuma insha Allahu dai duk abubuwan insha Allah muna sa ran duk za a samu sauƙi duk akan wa'annan abubuwa. Kuma Allah ya da noma, wannan gwamnatin muna da yaƙinin insha Allahu wannan gwamnatin za ta taimaka ma manoma sosai jiyan da ma ba mu tunani. Kuma insha Allahu in aka mu dai ta addu'a, Allah zai taimaki wannan gwamnati. Kuma fatan da muke shekara mai zuwa, ina yanzu dai abubuwan da sun ƙware, kuma Allah da za a taimaka wa manoma da inganci da taki na noma da kuma ɓangaren magunguna na feshi. Insha Allah da wannan gwamnatin za ta yi ƙoƙarin ta in Allah yadda da abin da muka sa rai za ta taimaka sosai kuma insha Allah.
A da tabbacin cewa za a ba da taki da kuma maganin heshi. To, wace irin gudunmuwa a ƙungiyance ƙungiyar ku za ta taka wurin tabbatar da wannan ƙuduri na gwamnati da kuma shi kwamishina na noma?
Na'am, to alhamdulillah dai muna masu dai kyakkyawan fatan alkhairi akan duk abubuwan da suka sa ma a gaba wanda za su yi taimakon talakawa cikin wannan gwamnati mai albarka. Na'am, kuta kuma ɓangaren gwamnati, tunda haka ba mu san sun odo kayayyakin ba su odo ba, ko sai nan gaba dai za a odo su. To muna sa ran da in za a yi odan nan a kula da su masu magunguna na feshi, tunda a ba mu mu kawo, tunda akwai wanda ake ba, kaga akwai ɓangaren magungunan da ake ba na wasu, za ka ga suna kawo wasu magunguna abubuwan da ba su dace ba. Tunda amma mu mun san magani na ƙwarai wanda za a taimaka a kawo ma talaka abubuwa waɗanda za su inganta. Shi manomi abin da ya kaso ka kawo mashi magani wanda idan ya fesa ga gona zai mai amfani. Wasu za su je su ɗuro ma ruwa su zo su saida ma gwamnati, kuma za su ɗuro wasu abubuwa na shirme ma waɗanda bai dace ba. Da ka ba manomi abin da za ake saida kusan 4,000, za ka an ba manomi wani abu za a je lita ɗaya ce za a iya raba ta huɗu ko biyar ma, kuma ɗan kwangila ne za a ba shi don dai ya samu kuɗi. To haka duk irin wannan abubuwan muna sha gaya ma su gwamnati. Ko ba wacce an raba wani magani can abin nan project, sai da na je har can project ɗin na gaya masu wannan ƙarami ne, mai yawanci za su je Kano su odo shi su kawo ma talaka. Idan mutum ya fesa ga gona ba zai mai amfanin komi ba. Amma mu da muka san magani muna fatan da wannan gwamnatin za ta kula da mutanenmu 'yan kasuwa, a ba mu kwangilar kawo kayayyakin nan, ko ba a ba mu gaba ɗaya a samu dai wasu a ba mu ko ɓangaren na ruwa ne, tunda mun san inda kamfanukan suke za mu kawo su, kuma insha Allah kuma kowa zai yaba da abubuwan da za a kawo. Na'am.
Mai girma ciyaman, daga ƙarshe wani saƙo gare ka ga ita gwamnatin His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare?
Na'am, to ni saƙon da nake da shi Dauda ya alƙawalin koko mai girma Dauda, gwamnan jihar Zamfara, Allah ya ba shi wannan gwamnati, to ya taimaka ma talakawan da suka zaɓe shi, kuma a kula da ɓangaren manoma, a kula da kuma ɓangaren magunguna, duk waɗanda za a kawo kuma a kawo abubuwa masu kyau. Na'am.
Abu da kake so ka isar wanda ni ban tambaye ka ba?
Eh, to akwai abin da nake son isar. Mu abin da muka fatan a kula dai da ɓangaren tsaro, kuma shi mai girma gwamna ya zan kitowa yana yin bayani don saboda talakawan nan namu na mutanen ƙauyuka, saboda mahi yawanci suna cewa shi Dauda an zaɓe shi amma mutumin cikin gari ne, ba mutumin ƙauye ba, kamar bai kula da mutanen ƙauyuka ba. Tunda haga mutanen ƙauyuka suna shigo mu na irin mutanen Bingi, Ɗan Sadau, ina sai suna ce ai gwamna ai cikin gari aka yi gwamna. Muna ce musu su yi haƙuri, abubuwan nan yanzu kwana 100 ma aka yi, tunda wasu abubuwan yanzu ne aka fara su. Na ce insha Allah mai girma gwamna yana nan yana tsare-tsaren yadda za a yi aka samu tsaro. Mu kanmu aka samu tsaron, manoma za su ji daɗin yin noma, kuma hankali kwance za a yi noma lahiya lau. Ni kaina nan kaga Toho nika noma, yanzu kusan shekara ta 4 ko 5 ban je Toho ba. In ana noma lahiya lau da yanzu haka ba ina can Toho. Kuma ya ce ku yi haƙuri, wannan gwamnatin Allah da tana da kyakkyawan niyyar hanyoyin da za a biyo a samu zaman lahiya, wanda za a je samu mutane su yanki zuwa suna yin noma. Idan ana yin noman nan shine manomi zai samu noman shi hankali kwanci, abinci ya wadata. Tunda in akwai abinci, manoma suna samun abinci ana yi sosai. Duk wannan tsada abincin ba za a same ta ba. Gidana ina da abinci, gidanka na da abinci, za ka yi sayi abinci. Kaga dole ko 'yan kasuwan masu suna son su yi tsada, to abincin ba zai yi tsada ba, zai yi ƙasa. Na'am. Kuma wannan gwamnati ina mata fatan alkhairi. Kuma wannan gwamnati abin da nake ta faɗa ma mutanenmu masu sai da magani da kuma manoma, ku yi ta addu'a akan wannan gwamnati. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya da kuma abubuwan da za mu ci. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Kullum roƙon da nake ta yi, ina gaya mutanenmu duk masu sai da magani, kullum ku zanki addu'a, Allah ka sa wannan gwamnatin ta zama alkhairi a cikin jihar mu. Duk masu mata wani mugun nihi da wasu abubuwa, Allah ya maida musu can abunsu. Duk gwamnatin da ta hau za a ta cewa ƙara wancan, ƙara wancan. To kun zo gwamnati ta hau ba a mata addu'a ba, ba a gama abubuwan da ta taka rawa ba, an zo kuma ana ta suka gwamnati. Kaga irin haka bai dace ba. Don haka ita gwamnati in ta hau, shugaba abin da ya kasu a mashi addu'a. Dukkan wanda bai ma shugaba addu'a, wallahi to wannan sunan shi ma kawai sori. Allah dai ya sauƙi. Allah ka ba mu lahiya da zaman lahiya. Kuma ina ma wannan gwamnatin fatan alkhairi, ga kuma ayyuka na alkhairi ta ɗaɗɗauko ta fara yi. Allah Ubangiji Allah sa a yi su lahiya kuma a gama su lahiya. Kuma Allah sa wannan gwamnati ta kula da 'yan kasuwa da na jiha da na ko'ina ma gaba ɗaya, kowace local government. Na'am.
Muna godiya. A nan ne muka zo ƙarshen wannan shirin. A madadin wayanda suka taimaka, ni Bello Hassani nake cewa sai wani lokaci.
Na'am.